Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ƙararrawar So, mallakar Zizin Fasaha. Bare shi uban garin da ya riga ya san matsalarsa ta fannin wajen ɗaurewa ya ina sanya mata boturar rigar. Ido ta ɗago ta kalli yadda rigar ta matuƙar karɓar jikinta. Ji ta ya ce, "Wuce min nan ki je ki kwanta, ni ma barci zan yi." Ya faɗi haka yana mai jan lulluɓe ya rufe har kansa. Ya yi haka ne don ta bar wajen, don in ta ci gaba da kasancewa wajen bai san me zai biyo bayan hakan ba. Komawa nai kan gadon da nake nima na kwanta, na juya masa baya nima kamar yadda ya min, ina cewa can ka ji da masifarka a raina. Ni baƙin ciki na ma da gobe Litinin ba zancen kai ni makaranta kamar yadda Daɗi ya ce. Turo baki nai ina gunkuni a haka har bacci ya gaba da ni. Sanyin asuba ne ya farkar da ni, na miƙe tare da addu'ar tashi daga barci. Alhamdulillahi lazi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur. Ina idar da karantawa na shafa a fuska na. Gadon da Yaya Karim ke kwance na ga baya kai. Ji ne gabana ya faɗi, fuska na cike da mamakin ina ya je, kamar an ce kalli ƙasan gefen gadonsa, hango shi na yana cikin sujjadar sallah. Wani daɗi na ji zai iya tashi ya yo alwala ya sallah. Dubansa na sake yi. Hakan ya yi daidai da sallamewarsa daga sallah. Ya ci gaba da lazumi da yatsunsa, ya shafa addu'a, ya miƙe ya koma kan gado ya kwanta, idanunsa na kallon sama. Ban ce masa komi ba, ni ma na yo alwala na warware kallabin atamfata da yake yana da ɗan girma, shi na rufa na yi sallar. Na jima a zaune ina lazumi har sai da gari ya yi haske sannan na miƙe, na mayar da kallabi a kaina na ɗaura. Na isa kan gado da yake Yaya Karim ke kwance, na ɗan lallaɓa cikin sanda na leƙa fuskarsa, na ga idanunsa a rufe tamkar mai bacci. Nan ko yana kallonta ta lumsamsin idanuwansa yana ɗan murmushi a ransa. Sai da ya bari ta ƙara rankwafowa kansa ya sa hannunsa ya danno ta ƙirji. Numfashinsa na sauka a fuskarta. A haka ya ci gaba da baccinsa hankali kwance. Ɗago da kanta ta yi a ƙirjinsa ta tsirawa kyakkyawar fuskarsa ido, fuskarsa ƙunshe da murmushi wanda ko idonsa biyu ba za ka yi nasarar ganin murmushin nan a fuskarsa ba. Cikin ɗan fahimtarsa da ta yi a haɗuwarsu, idonta ya sauke a kan bakinsa. Ta yi ɗan murmushi a ranta tare da furta, "Wannan ɗan bakin ba za ka taɓa tsammani zai yi masifa a cikinsa ba." A hankali ta samu ta zare jikinta a nasa, tana mamakin yadda yake mata abubuwa kamar irin masoyiyarsa ɗin nan da suka jima tare. Abin da ta sa a ranta kuwa, ko da wasa Yaya Karim ba zai taɓa furta mata kalmar so a bakinsa ba. Yanda yake jin kansa ɗin nan kyakkyawan matashi, ta san ba kalar aurenta ba ne. Ji ta wani abu ya taso mata, ya tsaya mata a maƙoshi, nan da nan ta ji hawaye na sararo mata a kumatunta, ta kasa share su. Miƙewa ta a gadon ta koma kan kujerun kusa da gadon ta zauna tana kallonsa, wanda har lokacin idanunta ba su daina zubar hawaye ba, wanda ita kanta ba ta cewa ga dalilin kukan nata. Rintsa ido ta yi, hakan ne take jin cewar zai hana zubar ƙwallon, amma ina, hakan bai samu ba, yadda ka san jawo su ake hawaye. Ƙofa ta ji an turo tare da sallama, ko ba a faɗa ba ta ɗauki muryar Basma da ta Daɗi. Suka ƙaraso gaban gadon, Daɗi na cewa, "Masha Allah Zaina, jiki ya warware kenan. Tunda gashi kin dawo jinyar yayanki." Ya faɗa hakan cikin murmushin jin daɗi. Bata ce komai ba illa ƙasa da ta yi da kanta tana ƙoƙarin goge hawayen fuskarta. Ji ta an riƙe mata hannu, ta ɗago kanta, idonta ya sauke cikin na Basma wacce take ta girgiza mata kai alamun ba ta san kukan da take ba. Murmushi Zaina ta ɗanyi tare da ɗaga mata kai alamun ta daina. Sai a lokacin ne Daɗi ya dubi fuskarta ya ga hawayen da ke a kai ya ce, "Subhanallah Zaina, me yasa ki kuka? Ko ba ki lafiya ne har yanzu?" Ya jero mata tambayoyi lokaci guda. Rasa abin cewa ta sai ta tsinci kanta da cewa, "Daɗi, ina jin tausayin Yaya Karim ne shi yasa." Kan ya ce wani abu doctor ne ya shigo. Gaisawa suka yi da Daɗi, sannan ya matsa gadon da Yaya Karim ke kwance yana duba kafar. Taɓa kafar da aka yi yasa Yaya Karim farkowa daga baccin da ya ɗauke shi. Ya miƙe zaune. Daɗi ne da Basma suka matsa gunsa su ne mai sannu. Ya matsa fuskarsa ya ɗanyi ya ce, "Daɗi, ni fa ba zan ƙara kwana a asibitin nan ba saboda na warke." Dariya suka yi dukkansu, amma shi kuwa ƙara haɗe rai yayi alamun ba wasa a maganarsa. Daɗi cikin dariya ya ce, "To dakta, ka ji da kunnenka ko?" Dakta shi ma cikin nasa dariya ya ce, "Na ji, amma da sharaɗin sai ya tashi ya yi tafiya. Kowa a nan ya gani." Yaya Karim kuwa da jin haka ya yi saurin miƙewa tsaye, ya yi taku uku ƙwarara kamar ba shi ne aka kawo shi jiya ranga-ranga ba. Dakta ne ya masa tafi ya ce, "Well done my man.
Daddy ya ce, "Ai ka san shi ma likita yake shirin zama, kaga kuwa dole ya jajirce." Dakta ya ce, "Yes, no wonder na ga nan da nan ya miƙe." Dakta ya sake cewa, "To shikenan my man, kar ka ji komai, za mu sallame ka yau ko zuwa evening ne in muka ƙara tabbatar da samuwar lafiyarka." Dakta juyaye suka fita tare da Daddy. Basma ta jawo basket ɗin su na break, ta fito da wasu designer plate, ta zuzzuba musu break ɗin, ta miƙa wa Yaya Karim nasa, bacin ta miƙa wa Zaina nata. Gimtse fuska ya ƙi amsa, ya ce, "Ke wani irin daƙiƙanci ne wannan? Ko kin taɓa ganin ina break like this time?" Tsaki ya mata, "Matsa min a nan ko na ɓarar da ke da break ɗin, lazy girl kawai." Da sauri Basma ta ja baya tana faɗin, "Almasifatu ƙurjin gwiwa, ba ka da lafiya ma sai kai wa mutane taratsi." Zaina kuwa dariya ce take sakarwa Basma a hankali yadda ba zai jiyo ta ba. Ɗago idon da za ta yi, carab idanunta suka gauraya da nashi. Wani mugun kallo ya jefa mata, girarsa ya tsuke, ya buɗe baki kenan zai sauke mata nata kwandar masifa, ya ji an turo ƙofar room ɗin an shigo. Momi ce ta shigo ita da Momi ƙarama, suka nufo gadon da Yaya Abdulkarim ke a kai. Momi fuskarta cike da farin cikin ganinsa ya ji sauƙi, shi kuwa ƙara shagwaɓewa ganin momin nasa a kusa. Dafa kansa ta ce, "Babana, sannu, ya jikin?" Maraicewa ya ce, "Very well, mommy, amma fa at all na ƙosa na bar hospital ɗin nan." Momi ƙarama ta yi ɗan murmushi. Ta ce, "Ɗana, kai ko ai sai ka zama free well tukunna ko doctor ɗin za su sallame ka." Komawa ya kwanta ba tare da ya ƙara furta komi ba. Momi ta juya ta isa gun da Zaina ke zaune, ta ce, "Zaina, ke ma kin miƙe sumul har kin fi babana warwarewa ko?" Murmushi suka yi ita da Basma. Basma ta miƙe tare da sarƙafa jakarta a kafaɗarta tana duban agogon hannunta. Ta ce, "Momi, na wuce school, ni dai ina da lecture ƙarfe 9, so bana son na yi latti. Bye," ta ce wa Zaina tare da ɗan rungumota ta gefenta. Mommies ɗin nata suka yi mata fatan isa lafiya. Zaina tuni ta tsargu da kallon da wacce Basma ta kira ta da small mom take mata, wacce ta kasa fassara ma'anarsa gare ta. Ji tai ta ce, "Momi, ina kuka rakito wannan buzuwar kuma?" Momi ta ce, "Habba ke kuwa ƙanwata, ita ce fa wacce na faɗa miki dalilin zamanta wajenmu." Ya matsa fuska small mom ta yi tare da furta, "Oh, ashe ita ce." Daga nan bata ƙara furta komi ba sai harara da take fakar ido tana watsawa Zaina. Small mom kenan. Haka su Basma ke kiranta da shi, ko kuma su ce Hajiya Ƙarama. Mata ce ga wani kusan gwamnati, Alhaji Sa'ad. Ita kaɗai ce matarsa, sai dai har yanzu Allah bai ba su haihuwa ba. Kuma ƙanwa ce ga Momi, wacce ita small mommy ta rigaya ta ɗauki kuɗi a matsayin jigon rayuwarta. Sam ba ta hulɗa da talaka, har ikirarin cewa take talaka gadon tsiya, duk mai kuɗin da ya raɓi talaka in bai sa'a ba sai ya gadar masa da tsiyacewar arziki. Ta ƙi gane cewa Allah ne kaɗai ke ba da arziki ga wanda ya so. Mafarin kenan da yasa ta ji ta tsani Zaina lokaci ɗaya. Momi ta matsa gun Yaya Abdulkarim ta ce, "Babana, kaga lokacin breakfast ɗinka yayi, ka tashi ka ɗan sa ma cikinka abu. Ka san ba a so patient na zama da yunwa, ka ji babana?" Ta faɗa haka tana shafa kansa na lallashi. Miƙewa ya zauna ya ce, "Haɗa min kofi ma, an jima zan ci sauran." Small mommy ta ce, "Bari na haɗo maka son." Ta haɗa ta miƙa masa, ya amsa yana faman yamutsa fuska. Uwa yana shan maɗaci. Suna a haka ne Daddy ya shigo gun da sallama, hannunsa ɗauke da ledar magunguna, ya ja kujera ya zauna. Suka gaisa da small mommy, ya juya ya dubi Abdulkarim, ya ce, "Ka gama shan kofi ɗin, my son? Ka sha magunguna." Ya ce, "Okay Dad, na gama." Momi ta ce, "Ya kuka da dokta ɗin ne? Don tun shigowa ta Basma ke faɗin kun fita tare." Ya ce, "All is normal, madam. Kawai dai an rubuta magungunan shi ne da Zaina. Na masa payment bill ɗin abin da aka yi. Zuwa maraice ya ce za su ƙara checking nasu sai su sallame su." Momi ta ce, "To Allah kai mu lokacin, amin." Da misalin ƙarfe 5 na maraicen ranar likita ya rubuta musu sallama bayan checking ɗin da aka sake yi musu daga shi har Zaina ɗin. Bayan kwana 2 Yaya Abdulkarim tsaf yake take kafarsa, ba wani ciwo da ya shaura a ciki. A lokacin ne yake tunanin abin da zai yi don ganin ya raba muguntar da Zaina ta yi masa, don ji yake zuciyarsa ba za ta taɓa yafe mata ba. Muddin bai hukunta ta ba, lokacin ne zai samu sauƙi a cikin zuciyarsa. Ya san kuma muddin Momi na gidan, planning ɗinsa ba zai taɓa tafiya daidai ba. Wow! Ya huro iska a bakinsa, ya miƙe tare da ɗaukar tawel ya shige toilet yana roƙon Allah ya bashi aron rana. Sai da ya shirya kansa tsaf cikin wani lallausar yadi, ya ɗauko darduma dan ranar ta kama Juma'atul Karim za shi masallaci. Ya baza turarensa sai baza ƙamshi yake, uwa wani sabon ango. Momi ya iske a falo tana kallon tashoshin watsa labarai a TV.
Ya rungumo ta ta baya ya ce, "Mommy, na wuce masallaci, kar na yi late." Ya faɗa yana duban rantsats agogonsa ƙirar diamond da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. "Yauwa babana, please daga nan ka miƙa min Zaina a gyara mata kanta a Zainab Salon, inda duk hanyar ne, in zaka dawo sai ku dawo tare." Ya soye mata musu, ko me ya tuno kuma sai ya saki wani murmushi ya ce, "To mommy, bara na je na kira ta," ya faɗa tare da haurawa saman benen da sauri. Yana isa ya murza ƙofar ɗakin ya shiga, ya ganta a tsaye, ga alama make up ta gama za ta sa kaya. Tana kiciniyar sakala ƙarfen bra ta baya. Danne lips ɗinsa ya cike da murmushin mugunta, za su fita tare. Ya lallaɓa a hankali ya tsaya a bayanta. Ya zura hannayensa ta wajen ƙarfen ya amsa bra ɗin daga hannunta. Wani mugun razana da Zaina ta yi, ta zabura za ta juyo ta ga ko waye ya mata hakan. Da sauri ya sa hannayensa ya riƙe mata kafaɗu ta bayanta ya ce, "In kika saki kika juyo na ganki a haka, to ki tabbatar da wallahi sai kin yi jinyar breast naki, dan ba za ki tada min da lust kawai a banza ba." Jin abin da ya faɗa ɗin ta tsaya cak ba tare da ta ƙara ko ƙaran motsi ba. Ta yi tsaye tana zazzara ido. Sai da ya sakala mata ƙarfen bra ɗin ya zauna a gefen mirror yana binta da ido. A hankali ta isa wajen kayanta ta ɗauko wata atamfa wacce ta ɗan fara gajiya cikin kayan da suke wanda ta zo da su daga garinsu. Da yake sabbin ɗinkunanta suna wajen telo, Basma ta kai musu, gobe zai kawo musu. "Kut," ta ji ya ce tare da zaro idanunsa waje na mamaki. "Ke, kina hauka ne zaki sa wannan tsumman kayan ki zauna min a mota? Salon ki sa min datti a seat ko?" Turo ɗan mitsitsin bakinta ta yi ta ce, "Kuma fa su ne nike sawa dama," ta faɗa cikin muryar shagwaba. Galla mata harara ya ce, "Tunda abin haka ne, daga yau ni nan zan dinka zaɓar miki kayan da zaki dinka sawa muddin ina gidan nan, dan ba za ki dinka sa mu jin kunya ba in mun yi baƙi." Ya ƙaraso gabanta ya ce, "Kuma kar ki kuskura ki faɗawa wani wannan maganar, sai kin sha mamaki na." Da ƙyar ya zaɓo mata wani ruwan madarar lace wanda babbanta ya ɗinka mata a wannan sallar. Miƙa mata yayi ta amsa, ta zura siket ɗin ta zuge zip ɗin, ta ɗauko rigar ta ɗago kai a tausaye tana duban shi. Ta ƙaraso gabansa ta bashi baya alamun ya zuge mata zip ɗin. Hannu ya sa ya zuge mata da mugunta, ya karto bayanta da ƙarfin zip ɗin. Wata ƙara ta ƙwalla mai ƙarfin gaske tare da wuntsilowa gefe tana murza wajen tana yarfe yatsu. "In kin gama ki saman a mota, kar ki ɓata min lokaci dan masallaci zan je." Ya ƙarashe maganar fuska a murtuƙe. Uwa ba shine ya mata wannan muguntar yanzu ba. "Mugu kawai," ta ce. Ta ɗauko gyale mahaɗin kayan ta yafa tare da jakarta ta rataya a kafaɗa ta gangaro ƙasa. Ko da ta sauko suka yi sallama da momi ta fice. Iske shi ta yi a saman boot yana waya har da wani lanƙwashe murya yana turo hula gaban goshi. Ji ta ya ce, "Jamsi, I will call you later. I miss you much." Ya kissing ɗin wayar tare da rejecting. Wani mugun haushi Zaina ta ji na wacce ta ji ya kira da Jamsi. Ta hau turo ɗan baki tana ta kumbure-kumbure. Sam shi bai ma san tana yi ba. A wajen salon ya ajiye ta ya wuce masallaci. Ƙarfe 3:15 ya dawo ya ɗauke ta suka miƙi hanya. Ya sami inda mutane sai jifa-jifa ke gittawa ya fakin. Ya juyo ya kalle ta, idanuwansa suka gauraya. Ta yi saurin sunne kanta a ƙasa. "Ke?" Ta ɗago ta dube shi a hankali, ya matsa gare ta sosai har suna shakar numfashin juna ya ce, "Ina son in ji me ya ja ra'ayinki ta hanyar samun karkashi har ta kai ni ga kwanciya a asibiti?" Idanuwa ta fiddo waje dukkansu cike da mamakin ya aka yi san gaskiya zancen. Ya ce, "Ba sai kin damu kanki da tunanin ya na san gaskiya ba, I need your answer in fact now." Kasa cewa komi sai haƙuri take bashi kamar ta kuka a marairaice. Abun ma dariya kusan sa shi ganin yadda jikinta ke ɓari. Sai dai kawai ya kanne bai nuna ba. Ya ce, "To in dai dan na yi kissing naki kika mun haka, to bari in miki abin da in kin tashi zaki mun mafiyansa." Fusgo ta yi da ƙarfi ta faɗo ƙirjinsa, ya sa hannu ya zuge zip ɗin rigarta. Hannu ta sa ta riƙe nasa tana ƙwalla ƙara. Ta ce, "Don Allah ya Abdulkarim, ka ƙyale ni, ba zan ƙara ba." Ya ce, "Baby, dama kin yi shiru don sai na hukunta ki da abin da kika hukunta ni." Ido ta rintse lokacin da ta ji hannayensa na rantsa bayanta. Bata ankara ba ta ji bakinsa a cikin nata. Ya kama harshenta yana masa tsotson sweet minti. Jin yadda yake tsotsar min harshe lokaci ɗaya na ji ina kakkama ƙirjina, jikina na rawa don wani tsoro da ya shige ni lokaci ɗaya. Na ji gaba ɗaya yana shirin saukar min da kasala. Shi kullum sai ya fake da cewa zai hukunta ni in nai masa laifi kenan. Shi nasa salon hukuncin kenan.
Yunƙurawa na yi tare da fusgo bakina cikin nasa, ya sake fusgo ni jikinsa. Da ƙarfina wanda na tattaro na sake fusge kaina a kansa tare da furta, "Ya Abdulkarim, me haka kake min ne wai? Ni fa ba 'yar iska ba ce." Na faɗa haka tare da murguɗa baki. Zaro idanuwansa yi gaba ɗayansu tare da furta, "Kut, ni ne ɗan iska kenan kike nufi?" Na gatsi ne fuska na ce, "Ni ban ce kai ba, sai dai ko in ka tsargu wataƙila ka zamo kai ɗin ne." Na faɗi haka ina mai ɗauke kaina gefe. "He," na ji ya ce cikin tsawa tare da finciko ni daga cikin motar ya fito da ni waje. Har lokacin bai saki hannuna ba, da yake gefen titin ya fakin ɗin motarsa akwai wata 'yar ƙaramar gona. Ya gangara da ni har cikin gonar nan. Muna isa yawan cakalar da ni gefe. Na yi zaman 'yan bori a kan wasu ƙayoyi da ke gun. Wata ƙara na saki, hannuwana a ƙasa, ina cewa, "Wayyo, za ka kashe ni yaya Abdulkarim." Ya ce, "Baki gama ganin komi daga nau'o'in azabata ba, baby. Miƙe," na ji ya ce min cikin kakkausar murya. Ni uwar tsoro na yi zumbur na miƙe, tuni na manta da wani zafin ƙaya a bobs ɗina. Ya ce, "Kin ga waccan bishiyar?" Na ce, "Eh yaya." Ya ce, "Good girl, so nake ki isa wajenta da rarrafe. If not did, I only understand remain baby." Ya faɗa yana wani killing smiling. Ji ne hawaye sun ci gaba da surnano min a fuska. Duk haƙurin da na bashi ƙi yayi. A ƙarshe ya ce zai kikkifa min mari. Dukawa ne bayan na ja siket ɗina sama kamar yadda ya umarce ni. Raina na zafi ganin uwar ranar da ake takawa. Haka na sha alwashin na gama bashi haƙuri ko da kuwa wahalar za ta kashe ni. Wani masifa ne wannan wanda ban sha ba a gun amaryar Baffa ne, bare kuma 'yar wannan mugu kawai, ta furta a can ƙasan maƙoshinta. Sawu 5 ne hajaran majaran ina zufa ina shashshekar wahala, sannan ya ce in yi tsallen kwaɗo sau 20. Ina kuka ina fyace majina na ƙarasa don mugunta ya ce sai na yi masa kamun kunne. Na daure na fara yi kenan na ji jikina ya karɓi kyarma. Kaina ya fara ciwo saboda kukan da na sha. Ina cikin kamun kunne kenan na ji lafiyar ƙasan gonar nan na zube, numfashina ya dinka sama-sama. Idanuwana na neman ƙaƙƙafewa. Da gudu ya iso inda nake ya faɗi yake, "Ke Zaina, baby, baby, wake up, wake up, please, ba za ki tashi ba?" Ya biya ruɗe ya gigice. Ya rasa taimakon da zai bata don ta dawo daidai, gashi kuma numfashi ta gab yake da ɗaukewa. A matsayinsa na mai karatun likitanci, cikin fasahar su ta likitoci ya aza bakinsa a nata yana hura mata iskar bakinsa tana shiga makoshinta tana wucewa cikin cikinta. Nan da nan ta fara miƙa tana ajiyar zuciya, ta buɗe idanunta a hankali suka sarƙe da nasa idanun, yana mata duba na kallon ya ishe ni haka. Ya miƙe tsaye kenan ya ji ta riƙo hannayensa da ta tausan nata hannayen, ya juyo ya kalle ta da alamar tambaya a fuskarsa. Langaɓe kai tai tana cewa, "Ba zan iya tashi ba, ka taimaka min yaya dan Allah." Tsaki ya ja ya sunkuya kanta tare da ɗora hannayensa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙararrawar So, mallakar Zizin Fasaha. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.